Kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da tarihin wannan hamshaƙin attajiri, wato wannan Mark Zuckerberg, wanda shine nan a duniya matashi wanda ya kasance cewa shine wanda ya mallaki kuɗi a irin shekarunsa. Babu wani matashi wanda yake irin shekarunsa wanda ya mallaki kuɗi. Shine na farko a duniya mai ƙarancin shekaru kuma babban ɗan kasuwa, hamshaƙin ɗan kasuwa a duniya. Zan yi muku bayani akan yadda aka yi mallaki kuɗin nan kuma da abin da ya gina da yadda rayuwarsa take. Kar ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen da zarar mu ɗora. A yau dai Mark Zuckerberg shine dai mallakin kamfanin nan mai suna Facebook, wanda shine nan ya fi kowanne kafar sada zumunta samun jama'a. Za mu fara tarihinsa kamar haka. Haifi Mark Zuckerberg a ranar 14 ga Mayu 1984 a White Plains, New York, na biyu cikin 'ya'ya huɗu da likitan haƙori Edward Zuckerberg suka haifa da matarsa, likitan hauka Karen Zuckerberg, da 'yan uwansa mata uku, Randi, Donna da Arianna, sun girma ne a Dobbs Ferry, New York, wani gari mai kyau da kwanciyar hankali a gabashin kogin Hudson. Zuckerberg ya fara amfani da tsara kwamfutoci a makarantar sakandare tare da goyon bayan mahaifinsa. Edward ya koyar da Mark mai shekara 11, sannan ya ɗauki hayar mai tsara manhaja David Neumann don baiwa ɗansa darussa na sirri a shekara ta 1997. Lokacin da Mark ya kai shekara 13, ya ƙirƙiro wata hanyar sadarwa ta kwamfuta ga iyalinsa da ya kira ZuckNet, wadda ta baiwa kwamfutoci da ke cikin gidansu da kuma ofishin kula da haƙori na mahaifinsa damar sadarwa ta hanyar fin wani sigar farko ta AOL's Instant Messenger da ta fito a shekarar 1998. Har ila yau ya haɓaka wasannin kwamfutoci kamar nau'o'in kwamfuta na Monopoly da nau'in Risk da aka saita a cikin Daular Roma. Kwamfuta na farko. Shekaru 2, Zuckerberg ya halarci makarantar sakandare ta Jami'ar Ardsley, sannan ya koma Phillips Exeter Academy, inda ya yi fice a karatun gargajiya da kimiyya. Ya ci kyaututtukan lissafi, ilimin taurari da kimiyyar lissafi ta hanyar kammala karatunsa na sakandare. Zuckerberg zai iya karanta da rubuta Faransanci, Ibrananci, Latin da Girkanci. Don babban aikinsa a Exeter, Zuckerberg ya rubuta player mai kunna kiɗa mai suna Synapse Media Player, wanda ya yi amfani da hankali na wucin gadi kuma ya sami dubban kyawawan bita. Dukansu Microsoft da AOL sun yi
Kuma duk su biyun sun so su ɗauke su aiki, amma sai dai ya ƙi ya amince gaba ɗaya da su su biyun.
akan Dala biliyan 1. Kuma a maimakon haka ya shiga Jami'ar Harvard a cikin Satumba 2002. Jami'ar Harvard. Mark Zuckerberg ya halarci Jami'ar Harvard, inda ya karanta ilimin halayyar ɗan adam da kimiyyar kwamfutoci a cikin shekararsa ta biyu. Ƙirƙirar Facebook. Abokan zama na Zuckerberg a Harvard sun haɗa da Chris Hughes, masanin adabi da tarihi, Brian Olson, babban gidan wasan kwaikwayo, da Dustin Moskovitz, wanda ke karatun tattalin arziki. Yayin da yake Harvard, Mark Zuckerberg ya kafa The Facebook. Ƙaddamar da Facebook a watan Fabrairu 2004. Aure da iyali. A shekara ta biyu ta kwaleji a Jami'ar Harvard, Zuckerberg ya haɗu da ɗalibar likitanci Christine Chen A watan Satumba na 2010, Zuckerberg da Chan sun fara zama tare kuma a ranar 19 ga Mayu 2012 sun yi aure. A yau Chan likitan yara ne kuma mai ba da taimako. Ma'aurata suna da 'ya'ya biyu, Maxima Chan Zuckerberg, an haife su 1 ga watan Disamba 2015, da August Chan Zuckerberg, an haife shi a August 20, an haife shi a August 28 ga watan August 2017. Iyalan Zuckerberg na gadon Yahudawa ne, kuma da yake Mark ya ce shi wanda bai yarda da Allah ba. Ya zuwa shekarar 2019, an kiyasta dukiyar Mark Zuckerberg ta haura dala biliyan 60. Tare tarsa sun kafa yunƙurin taimakon jama'a na Chan Zuckerberg don yin amfani da fasaha don tallafawa manufofin kimiyyar ilimi, adalci da dama. A halin yanzu Mark shi ne shugaban Facebook kuma babban jami'in gudanarwa, kuma yana aiki a ofishin kamfanin da ke Menlo Park, California. Sauran shugabannin kamfanin sun haɗa da babban jami'in gudanarwa Sheryl Sandberg da babban jami'in kuɗi Mickey Ebbesman.